Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Amina ne Sila. Babi na 28. Are you sure what you just said came out from part of your heart? Alhaji Shettima ya faɗa yana hawaye. Jinjina kai ta yayin da hawaye suka ci gaba da zuba a fuskarta. Jin kanta take kamar zai fashe saboda wani mugun sara mata da yake yi. Kana ta ce, "Na yafe maka duniya da lahira. Allah ya sa ka kwanta cikin salama da kwanciyar hankali a kabarinka." Allah ya yi miki albarka, ya ce. Hawaye masu zafi na zubo masa, yayin da yake jin wani nauyi na raguwa a zuciyarsa. Ka yafe min kai ma don Allah, na shiga gonar da ba tawa ba, ya faɗa yana kallon Aban cikin kunya. Matsa hannun Abrar da ke cikin nasa ya kana ya ɗaga masa kai kawai. Na gode, Alhaji Shettima ya faɗa. Kana ya kalli alƙali ya ce, ya mai girma mai shari'a, ku shaida na mallaka wa Abrar dukkanin dukiyata duniya da lahira. Na gode, amma ba na buƙatar dukiyarka, zan dai amsa na gina asibitoci, gidan marayu da sauransu, duk wani aikin lada domin Allah ya kai ladar gare ka, Abrar ta faɗa cikin kuka. Hawaye ya share kana ya ce, ba komai, na gode miki sosai. Haƙiƙa Hajiyata ta yi miki tarbiyya mai kyau. Ki dinga yi min addu'a kin ji? Jinjina kai ta yi saboda kukanta da ya ƙaru. A hankali ya fara tafiya yana tunkarar raminsa, hawaye ke zuba kan fuskarsa, tsoro mai tsanani na lulluɓe shi, domin bai san a yacce zai fuskanci Ubangijinsa da tarin munanan ayyukansa ba. Yana shiga ramin ya fashe da wani sabon kuka, kana ya shiga ɗaga wa su Ammi hannu. Hawaye haɗi da murmushi da ya fi kuka ciwo na zubo masa. Zan yi kewarku sosai, ya ce yana ci gaba da ɗaga musu hannu. Kana mutumin da aka tanada suka fara jifar Alhaji Shettima da dutse. Sunan Allah haɗi da istighfari ɗauke a bakinsa. Rungume Aban Abrar ta yi domin ta kasa kallon Alhaji Shettima, yayin da tsoron Allah mai tsanani na ratsa ta, da ma dukkanin mutanen da ke tsaye a wajen. Shi ma rungume ta yi sai yanzu wani ƙwalla ya zubo masa, domin duk rashin imanin mutum dole ya ji tausayin Alhaji Shettima, duk da a baya yana matuƙar kishi da Alhaji Shettima, sannan ya tsane shi, amma yanzu ya yafe masa. Tun yana tsaye kan ƙafafuwansa har ya zube ƙasa, saboda galabaitar da ya yi. Daga ƙarshe ya yi kalmar shahada kana ya daina motsi, alamun ya amsa kiran Ubangijinsa. Wasu mutane ne suka zo suka rufe shi da ƙasa gaba ɗaya. A hankali gaba ɗayansu suka isa kabarin nasa suna kuka. Addu'a duk suka yi masa. Kana Dadi ya ba wa masu gyara kabari kuɗi kan cewa su gyara, ma'ana su yi siminti domin kada ruwan sama ko wani abu ya ɓirma kabarin. Har da wasu ƙarin mutane 100 da kabarinsu ya lalace sosai, ya biya domin a gyara. Take mutanen suka fara aikinsu. A haka suka bar wajen jikin kowannensu a sanyaye, tsoron Allah na ratsa su, yayin da hawaye ya ƙi barin fuskarsu, ƙwara ma mazan cikinsu. Duniya kenan, duk wanda ya ɗauke ta da zafi har ya saɓa wa Allah to ba shakka ƙarshensa da kallo, Momi ke wannan tunanin. Kwana 7 da mutuwar Alhaji Shettima Ammu ta je har Kano tare da nakiyar Yaya Nadeem da Anty Rahinat. Ba su sha wani wahala ba suka gano gidan. Gida ne mai zagaye da langa-langa. Kallo ɗaya za ka yi wa gidan ka san cewa masu gidan na fama da rashin babu. Wani dattijo da wata mata da za ta kai shekara 65 zaune kan wata tsohuwar tabarma, duk da sun tsufa, hakan bai hana su Ammi ganin tsananin kamanninsu da Alhaji Shettima mai rasuwa ba. Bayan 'yan gaishe-gaishe, babu ɓata lokaci su Ammi suka yi musu bayanin komai a taƙaice. Kuka sosai suka yi, domin ba su yi tunanin cewa ɗansu Shettima na raye har yanzu ba. Ba su wani ja zancen ba suka yafe masa, duk da sun sha tsangwama a ƙauyen lokacin da Shettima ya gudu. Har gidan mai gari suka raka su Ammi inda ikon Allah Habu na raye bai mutu ba. Nan ma suka taya Alhaji Shettima neman yafiya. Su ma ba su ja da yawa ba suka yafe, musamman da suka ji cewa ya rasu. Sakayau Ammu ke jin ta ganin cewa ta sauke alƙawarin da ta ɗauka. Ba su bar ƙauye ba sai da suka mayar wa Malam Ahmadu gidansa zuwa na siminti, kana aka shafe da fenti sosai gidan ya yi kyau gwanin sha'awa. Kana suka siya musu kayan abinci mai yawan gaske da zai daɗe musu. Sai suka ba wa Malam Ahmadu kuɗi ya ƙara jari a sana'arsa. Godiya haɗi da albarka mara iyaka suka yi ta zabga wa su Ammi har suka bar ƙauyen. Sakamakon kukan da Abrar ke sha a 'yan kwanakin nan ya saukar mata da zazzaɓi. Aban ya yi ya yi da ita ta sha magani ta ƙi.
Idan ya bata ma zubarwa take sai ta sha ruwa a zuwan ita lallai ta sha magani. Dabara ce ta faɗo masa. Murmushi ya saki kana ya juya mata baya ya fara haɗa allura da zai saukar mata da zazzaɓin. Kana ya nufi inda take zaune. Hannunsa mai ɗauke da allurar rungume a bayansa. Da hannu ɗaya ya ɗago ta kana ya rungume ta. Ajiyar zuciya ta sauke tana ƙara rungume shi. Shi ma ƙara rungume ta ya kana ya ɗaga siket ɗinta ba tare da ta farga ba. Cikin kunnenta yake raɗa mata zafafan kalamai masu ratsa zuciya. A hankali ya fara shigar da allurar jikinta. Ah ta saki ihu haɗi da kuka sakamakon allurar bazatan da ya shige ta. "Sorry wifey," yake maimaitawa, yayin da hannunsa ke bayanta yana murza wajen. Ya ɗauki mintuna 5 yana murza mata wajen, kana ya raba jikinsa da nata. Hawayen shagwaɓa da sakarci ke zuba a kyakkyawar fuskarta. Tattausan murmushi ya saki ganin yacce ta turo bakinta gaba. Allurar ya zubar a shara kana ya dawo wajenta. Ihu ta saki a tunaninta wani allurar zai yi mata. Sosai ta bashi dariya, wanda hakan ya sa shi murmushi. Hannunsa ya ɗaga duka biyun, ganin haka ya sa ta rugawa a guje. Ta faɗa jikinsa ta ci gaba da furta "Da zafi Pure Heart." Bubbuga bayanta yake haɗi da cewa, "Na sani, dole ta haka ne jikinki zai yi sauƙi. Kin san yadda na tsani ganinki cikin wani yanayi mara daɗi. I love so much. Ki daina min wasa da lafiyarki kin ji?" Ya kai ƙarshen maganar cikin kunnenta, wanda ya sa ta ji tsigar jikinta ta tashi. Hakan ya sa ta ƙara ƙanƙame shi. Ƙasa da awa ɗaya ta fara haɗa gumi, alamun zazzaɓin ya sauka. "Zan yi wanka," ta faɗa tana ƙoƙarin raba jikinsu. Bai ba ta damar hakan ba ya ɗauke ta suka nufi toilet. Cikin jacuzzi ya dire ta. "Allah Pure Heart ba za ka yi min wanka ba," ta faɗa tana kare jikinta. Sakamakon ruwan da ta shiga ya sa kayan jikinta lafewa sosai, hakan ya ba wa surar jikinta bayyana sosai. Girgiza kai ya yi yana ɓoye dariyarsa, wai ita ala dole so take kar ya ga jikinta. "Ka ji, please Pure Heart," ta faɗa tana kallon ƙofa. Ya fahimce ta sarai, hakan ya sa shi fita yana faɗin, "Kar ki yi wanka da ruwan sanyi fa." Da to ta amsa tana bin sa da kallon ƙauna har ya fice. Ta kai mintuna 15 kana ta fito sanye da bathrobe baby pink colour, gashinta cikin shower cap domin ba ta son gashinta ya jiƙe. Lotion mai tsada haɗi da ƙamshi wanda ya dace da skin ɗinta ta fara murzawa a lallausar fatarta. Bayan ta gama ne sai ta nufi wardrobe ɗinsa, domin haka kawai take sha'awar sanya kayansa. Tana buɗe wardrobe ɗin kuwa take idanuwanta suka sauka kan rigarta da ribbon ɗinta. Zaro idanu ta yi. Take komai ya shiga dawo mata. Ba ta ko tantama wannan shi ne rigar da ke sanye jikinta a ranar da mijin Amminta ya soma keta mata haddi. Ware rigar ta yi tana bin duk inda ya yage da kallo. Hawaye masu zafi na bin fuskarta, yayin da komai ya shiga dawowa brain ɗinta daki-daki. A hankali ya murɗe ƙofar ya shigo, domin tea ya je haɗa mata. Gabansa ne ya yanke ya faɗi sakamakon ganin rigar da ke ɗebe masa kewarta da raɗaɗin rashin rasa ta kafin Allah ya sake haɗa su. Shi shaf ya ma manta bai ɗauke rigar ba. Sarai ta ji shigowarsa, amma ba ta juyo ba. Ta baya ya rungume ta ya ce, "Wifey." Cikin sauri ta rungume shi tana kuka sosai. "I love you, I love you, I love you," take maimaitawa tana ƙara rungume shi. Domin ko ɗaya bai ba ta haushi ba, meye laifinsa? Mutum da ke matuƙar son ta ya fifita farin cikinta fiye da nasa? Kawai in dai ta ji ko ta ga wani abu da ya shafi ƙaddararta ba ta iya riƙe kukanta har sai ya zubo. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ya saki, domin ya ɗauka ta yi fushi. "I love you so much wifey," ya mayar mata da amsa. A ransa kuwa ya ayyana cewa dole ya fitar da rigar daga gidan gaba ɗaya, tunda ita yake so ga shi kuma ya same ta. Amsar rigar haɗi da ribbon ɗin ya yi a hannunta, domin ba ya son ta sake ganin su. Sai a lokacin ya tuna da sadakinta, ɗaukowa ya yi ya damƙa mata a hannu. Kallon ƙarin bayani ta yi masa, "Sadakin aurenki ne." Girgiza kai ta yi ta ce, "Pure Heart, ba na buƙatar su, saboda ka wadata ni da komai." "Shh, I know, amma wannan haƙƙinki ne dole ki karɓa, okay?" Ya katse ta. Jinjina masa kai ta yi alamun to. Kima soyayyarsa haɗi da darajarsa mai yawan gaske na sake samun muhalli a zuciyarta. Kasancewar har yanzu suna tsaye gaban wardrobe hakan ya sa ya sake rungume ta ta baya. Ƙarfafan hannunsa ya miƙa haɗi da ɗaukar mata wata rigarsa ja, yana tsaye a bayanta ya shiga warware mata bathrobe ɗin jikinta.
In a romantic way. Kana ya sanya mata rigar ya juyo da ita. Tun daga ƙafarta har izuwa fuskarta yake kallonta, sai rigar ta yi mata kyau, duk da har saman cinyarta ya zo mata. "You look beautiful." Murmushi mai sauti ta saki. Fari ta yi masa da idanuwanta masu ɗaukar hankali. Take ya susuce sakamakon salon da ta yi amfani da shi wurin kallon nasa. Wani mugun feelings ke fusgar shi, bai san ta yaya ba, kawai ya tsinci bakinsa manne kan lips ɗinta a karon farko. Ajiyar zuciya ya sauke kana ya fara kissing ɗinta a natse. A hankali ya tura mata harshe ɗinsa cikin bakinta. Take ta amsa ta fara tsotsarsa tamkar ta samu sweet. Dukkaninsu wannan shi ne first kiss ɗinsu, hakan ya sa suka fita a hayyacinsu, tsayuwa ma gagararsu ta yi, hakan ya sa suka zube kan katifa. Sun ɗau mintuna 20 suna abu ɗaya, kana ya zare bakinsa yana mirginawa gefe, haɗi da sauke ajiyar zuciya, domin ya ji yanayinsa ya fara canzawa, ba kuma ya so ya yi komai ba da amincewarta ba. Hawayen tausayinsa ne suka ciko idanuwanta, ba shakka shi ɗin mai tsananin haƙuri ne, da samun kamarsa a wannan duniyar da wuya. Yanzu ta san cewa saboda farin cikinta ya haƙura. Miƙewa ta yi haɗi da riƙo hannunsa a ƙoƙarinta na son ya tashi. Buɗe idanuwansa da suka yi ja ya yi, kana ya miƙe ba tare da ya ce komai ba. Hannunsa ta ja har zuwa toilet, kana ta sakar musu shower, still tana rungume a jikinsa. Kayan jikinta ta fara cirewa kana ta taimaka masa ya cire nasa. Duk abin da suke ba sa kallon juna, domin amarar ta haɗe jikinsu ne saboda matsanancin kunyarsa. Bayan sun gama wankan suka ɗauro towel suka fito. Jallabiya ta miƙa masa ya sanya yayin da ita ta zumbula hijab ɗin sallah wanda har jan ƙasa yake. Sallaya ta shimfiɗa musu, kana ta riƙo hannunsa ta tsayar da shi a gaba, kamar wani ƙaramin yaro haka yake bin ta, domin ba ya iya taɓuka komai, saboda jikinsa ya mutu sosai. Bayansa ta dawo ta tsaya kanta na ƙasa domin sosai take jin kunyarsa mai yawa. Duk abin da take ƙarfin hali kawai take, domin so take ta sa shi farin ciki, domin ba ta da abin da za ta biya shi halaccin da ya yi mata. Kallonta ya tsaya yi, kallon so da ƙauna. Kana ya tada kabbara ya shiga jan su sallah, raka'a biyu. Bayan sun idar ya yi musu addu'a sosai haɗi da dafa kanta ya shiga yi mata addu'a, kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya umarci ma'aurata da yi a darensu na farko. Sannan ya yi mata tambayoyi kan addini sosai, ta yi ƙoƙari wurin ba shi amsa. Miƙewa suka yi ta ninke sallaya kana ta cire hijab ɗinta, ta fara jan shi har zuwa saman gado. Ta tura shi ya faɗa kan gadon kasancewar babu ƙwari a jikinsa. Kana ta faɗa ƙirjinsa ta fashe da kuka haɗi da cewa, "Pure heart, ya kamata a ce ka daina cutar da kanka saboda ka bani farin ciki. Na san kana buƙata ta." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.